هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 10 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 9, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ar Imam Tirmidhi, sannan har yau muna cikin dai abwabu salatu ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 138, shine babu ma ja'a fi karahiyatil mururi bayna yadayil musalli. Babin haramci da mun sha faɗi karahiyya, babin haramcin shigewa gaban mai sallah. Babu karahiyati, babi ne da ya zo zai ma bayanin karahiyatul mururi, haramci, haramun ne shigewa bayna yadayil musalli, gaban mai sallah. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malamin mu Ashik Muhammad al-Isyubi ya ce kada taqaddama a fil muqaddimati, ya ce ya gabata tun a muqaddama ne ma wannan bayanin, annal murad bil karahiyati, abin da ake nufi da karahiyya fi misl hadha, a irin wannan, at-tahrimu, haramun ake nufi. Duk sanda kaji magabata, ni ma na sha faɗi, an ce magabata nan irin su Imamu Tirmidhi din, irin su Imamu Malik, duk magabata ne, an gane, duk zamanin su suna daga cikin as-salaf. In ka ji sun ce ma babu karahiyata kaza, suna nufin haramun ne. Malam ya ce la ma yuqalu fihi, ba irin karahiyan nan da ake ce mata ba ne karahatut tanzihi, ba irin ta bace a ce karahiya ce ta tsarkakewa, da za ka bari shi yafi, ba irin wannan ba ne. Shi ake cewa karahiyatut tanzihi. Wato muna da karahiya biyu, karahiyatut tahrimi wa karahiyatut tanzihi. In an ce karahiyatut tanzihi, ita ce irin ainihin wato manufar karahiyar mutaakharuna, ba mutaqaddimuna ba. Dan Allah kuna ganewa? Ita ce wacce za a ce idan da zaka bari shi yafi. Yace wa qad asalabtu adillata zalika, ya ce tun a muqaddamar littafin nan na kawo ma dalilai akan haka, bima yashfi wa yakfi, da dalilan da za su gamsar da kai, dalilan da za su ainihin sa ka samu nutsuwa. Faraji'uhu, ka koma muqaddima, tastafid, sai ka fa'idantu. Na fata an gane. Duk magabata in sun zo irin wannan guri sukan yi irin wannan sharhi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka nan yasa zaka je na tashi ko da yaushe, inda a cikin littafin irin su Imam Tirmidhi ne, irin su Buhari da shauran suka ce babu karahiyata, irin su Imam Malik a Muwadda da shauransu babu karahiyata, malam suna nufin karahiyata tahrimi, ba karahiyata tanzihi take nufi ba. Dan Allah ku dinga ganewa, Allah ya ganar da mu. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس عن أبي النضر عن بسر بن سعيد، دق بسر بن سعيد، أن زيد بن خالد الجهنية، ya ce Zaid dan Khalid al-Juhani arsala, shine ya aiki. To ya aika? Wurin suka ce Busur din ya aika. Ina fata an gane, tunda anna Busur bin Sa'id shi yake ba mu labarin, ya ce anna Zaid bin Khalid, Zaid dan Khalid ne, arsala ila Abi Juhaimin, yayi aike zuwa Abi Juhaimin. An ce Busur din ya aika, an gane ko? Eh, sahabin Annabi ne ya aike shi ila me? Ila Abi Juhaimin, ya aike shi wajen Abu Juhaimin. Yas'aluhu, ga aiken, ya tambaye shi ma za sami min Rasulillah, a matsayinsa na sahabi me ya ji daga wajen Annabi, filmari, wani irin hukunci ya ji ga wanda ya shige bayyana ya dayyil musalli, gaban mai sallah. Kaji tambayar, an gane da kyau ko? Zai ya aiki Busuru ko ya aiki wani, wanda zahirin magana an ce Busur din ya aika cewa je kaka tambayo min Abu Juhaimin me ya ji Annabi ya faɗa kan hukuncin mai shigewa gaban mai sallah. Faƙala Abu Juhaimin, sai Abu Juhaimin ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ga abin da Annabi ya ce. Annabi ya ce lau ya'lamul maru bayna yadayil musalli, da mai shigewa gaban mai sallah ya san ma za alaihi, irin zunubin da yake kansa. Ka ji hukuncin ko? Da mai shigewa gaban mai sallah ya san irin zunubin da yake kansa, shine ma za alaihi, irin zunubin da yake kansa, lakana an ya kifa, wallahi ya tsaya arba'ina 40.
Ya tsaya 40, khairun lahu, shi ya fa alheri gare shi, min an yamurra baina yadayhi, da ya shige gaban mai sallar. Qala Abun Nardi, Abun Nardi ya ce, la adari qala, ban kiyaye ba ne wallahi, ban san cewa yi 40 yawman ba. Shine abin da yasa nace 40 din. In baka kiyaye wa malam, ka tsaya daidai, kar ka je kai wa annabi ƙari. Yace la adari, ban sani ba, annabi cewa i 40 yawman, ya tsaya kwana 40, au 40 shaharan, ko cewa i ya tsaya wata 40, au 40 sanatan, ko cewa i ya tsaya shekara 40, shi ya fi alheri gare shi da ya shige gaban mai sallah. To ko a kwana 40 nan aka tsaya malam, ai kai ka san akwai zunubi. An gane da kyau ko? A ce ka tsaya kwana 40 nan malam, wallahi shi ya fi gare ka, ma'ana shi ya fi gare ka 40 nan, ai ka tsaya kwana 40 shi ya fi gare ka, ko ka tsaya wata 40 shi ya fi gare ka, ko ka tsaya shekara 40 shi ya fi alkhairi gare ka da ka shige gaban mai sallah irin zunubin da za a rubuta maka. Kaga wannan hadisin ya gaya mana me? Ya gaya mana yanzu shigewa gaban mai sallah menene? Haramun ne, saboda irin wannan narkon. Ina fata an gane, domin da hadisin da ya nuna irin wannan narko, ina fata an gane, yana nuna mana irin waɗannan abubuwan haramun ne. To shi Abun Narda shine yake, shine ya manta, shine bai kiyaye ba, yace 40, kwana 40 yace, ko wata 40 yace, ko shekara 40 yace. To sai yasa yanzu abin da ya kamata a ka'idar hadisin ka tsaya khairun din. Yanzu duk hadisin da kaji an ce, an gane, la kana an ya kifa 40 yawman khairun lahu bil jizm kenan. Kaga an ga lura nan ai an yanke, an gane, bi gairi shakki, ba tare da kokonto ba, sai a ce ma hadisin bai inganta ba. Inda ya yanke kai tsaye ya ce ai lakana an ya kifa 40 yawman khairun lahu, sai a ce wannan hadisin bai inganta ba. Ka tsaya akan lakana an ya kifa, lakana an ya kifa khairun, kawai ka tsaya iyana. Na fata an gane, tunda shi kansa ƙarshe ya ce la adari. Dan Allah ana ganewa. To kai kuma ka yanke ka ce ai 40 aka ce, ko ka ce a'a ai wata 40 aka ce, a'a ai shekara 40 aka ce, ka yanke. An gane da kyau ko? To yankewar bai tabbata ba. Allah ka datar da mu. Bari mu ƙara bin hadisin mu ji. An Busr bin Sa'idin ko al-Madani, mutumin Madina ne, al-abid, akwai ibada, rahimahullah, shine ba mu labari yace anna Zaid bin Khalid al-Juhani, sahabi ne, sahabin annabi ne malam, al-mashhur kuwa, ya mutu a Kufa kuna ji. Arsala, shi ya aika, waɗansu suka ce kaga Busur ɗin ya aika nafsuhu, kamar yadda nan waɗansu suka ce wa huwa inda shaykhaini, yace domin ya zo a lafazin Imam Bukhari da Imam Muslim cewa i arsala Busr bin Sa'id. Kun ga ya fito da karatun kenan. A ruwayar Buhari da Muslim ta fayyace mana ya aiki Busru bin Sa'id ila Abi Juhaimin, zuwa Abi Juhaimin, shi ma sahabin annabi ne. Kala ya ce, an gane da kyau ko, ya sa'aluhu, ya ce je ka tambayo mana shi, ma za sami'a, me ya ji min Rasulillah, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, fil mari, cikin hukuncin mai shigewa, bayna yadayil musalli, ay amamahu, gaban mai sallah, bil qurbi minhu, wa abbara bil yadaini likauna akasara shughul yaqa'u bihima. Akasari ce kai bayna yadayi guda biyu, ba ce bayna yadi ba, saboda mafi yawa an gane mutum da yanzu zai amfani wai yana amfani da hannayensa ne guda biyu, bai amfani da hannu ɗaya, sai yasa ba a ce baina yadil musalli ba, baina yadai guda biyun. Faqala Abu Juhaimin, sai Abu Juhaimin yace qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama yace law ya'lamul maru, da mai shigewa ya san, baina yadayil musalli, da mai shigewa gaban mai sallah ya san, ma za alaihi, irin zunubin da yake kansa. An gane, ai min al-ism ake nufi, irin zunubin da yake kansa, ma za alaihi min al-ismi, irin zunubin da yake kansa, irin abin da yake kansa na zunubi. To lakana an ya kifa, lalle ya kasance ya tsaya 40, shine jawabu law anan. An gane, law ya alamu, law ya alamu, nan kuma lakana ya zama jawabin law. Lakana an ya kifa 40, ya tsaya 40, khairul lahu, shi fa alheri gare shi, shi ya fi alheri, khairun lahu, shi ya fi alheri gare shi. An gane, min me, daga min an yamurra, ya shige, baina yadayhi, gaban mai sallah.
Qala Abu Nard, Abu Nard ya ce, ai la adari, ban sani ba, ai la a'lamu, ban sani ba. Qala cewa i, an gane, a qala, ruwayar Buhari kenan. A qala ai la adari, qala la adari, a qala, ruwayar Buhari kenan, akwai alif, alif al-hamza, cewa ban sani ba, shin annabi cewa i ko kuma shin wancan sahabi cewa i 40 yawman aw 40 shahran aw 40 sanatan, li'annahu zakara al-adada, a'ani 40 dai ya ambaci dai 40, amma wala budda min mumayyizin, dan duk inda adadi ya zo ana samun ainihin fi'ili mafa'ulin, an gane ko, mafa'ulin lahu ake ce mako mafa'il, mafa'ulin me, at-tamyiz ake ce mar, ba a ce man mafa'uli, ba shi daga cikin mafa'ulatu, na kiyaye sunansa at-tamyiz kawai, an gane, da alhalu da at-tamyizu illa duk suna daga cikin al-mansubati ne, ana kiyayewa. Shi mafa'ulatu ai guda biyar ne, na fata an gane. Shi kuma tamyizi yana daga cikin al-mansubati, haka zaka ce guda 20 ne. Wasu malaman suka ce guda 10 ne, wasu malaman suka ce guda 15 ne. Ni dai na 15 din, amma Allah ji kan malam ya haifar wuce. An ce wai an buga littafin nasa, don kwanan nan an ce an gabatar da wani taron bikin mutuwarsa ko? A bikin mutuwa ake cewa. To ba sauka ba, bikin mutuwarsa malam an yi.
An kaddamar da wani littafi.
Eh, bikin mutuwarsa an yi, aka gabatar da littattafansa, aka ce da aka buga, an gane, wani ya ban labari, ni na dan gaggani, na dan ji labari, amma cikin ikon Allah ban dan babba ba. To an ce an buga littattafan nasa, ya yi littattafai akalla guda 15 ko suka ce. Kai ma ka je ko? Eh, sunan ka Umar, shi yasa kai ma ka je. Shi yasa sunansa Umar, an kiyaye da ke ko? Eh, ni ma ban kiyaye ba da na je gaskiya, dan malamin mu ne. Yake yayi littattafai, abin da nake jin hankalin mutane akai, yayi wani littafi sunansa Mansubatul Asma. Kashiful Gida sunan littafin, fi Mansubatul Asma. Fatan da nake na ce a biyo min diddigi ko an buga na biyan, na ɗaya aka buga. Da na siya ina karantawa a farkon littafin cewa eh, Mansubatul Asma'i guda 20 ne, haka ya ce. To kaga ni kuma inda na sani 15 ne, to kaga zan so in ga biyar ɗin nan. Ana gane karatun da kyau ko? Ya ce 20, a sifili na ɗaya kawai ya kawo 10. Saboda gaskiya ban ga littafin da ya kwalkwale bayani akan kowane mafa'uli ba irinsa, gaskiyar magana. Ni dai a littattafan da nake karanta na nahawu, duk wanda ya ɗauka kai hatta mafa'ulu lokatan sai ya kawo ma ma'anar mafa'ulu lokatan, an gane, sannan ya kawo istilahan, yayi ta ina kai yayi bayani sosai. To da ya ce guda 20 ne, ina karanta, ina karanta malam, sai guda 10, sai ya ce wai lihi juzu usani. Ina fata an ga yana tafi kasuwa, sai na je wai ba buga ba, sai ya ce ai shi kansa bai san ma nabi ba ne wanda aka baya buga din, tunda ya dan cuce shi ya zalunce shi. Ina fata an gane, ya ce shi kansa bai san nabi ba ne, an gane. To kuma sannan malam ya mutu. To nake ta bibiyar inda zan samu nabiyan, Allah ya sa an buga dan za a karu sosai. To tamizi dai yana ciki duk inda shi kuma tamizi akasari ya fi iya bina biyawa bayan adadi ne, shine abin da malam yake gama. Duk inda aka ce arba'ina, arba'una, lalle sai an samu tamizi a gaba, an gane ko? Arba'una sha'i, arba'una kilan, arba'una sa'an, sa'an ɗin nan shine tamyizin. Dan Allah ana gane ko? Ko ka ce ainihin wato irballan, an gane ko, darban, ko dariqan, rizqan, na fata an gane ko? To shine sai sa a nan da aka ce arba'una, lalle sai an samu tamyizin. To tamyizin ɗin nan yauman ne, au shaharan ne, au sanatan ne, shine shakkun din.
Wannan can kamar rizqan ɗin nan ta ce lil ibadi.
Rizqan lil ibadi. Ina fata an gane da kyau ko? Eh, ko da yake wannan ba tamizi ba ne shi wannan. Shi tamizi akasari ya fi bayo, ya fi can wajen mafa'ulun li ajlihi ne. Shi wancan mafa'ulun li ajlihi ne.
وكان في المدينة تسعة رهط.
Eh?
وكان في المدينة
Tis'ata rahadin. Rahadan to a nan wajen. Ka gane ko? Fil Madinati tis'ata, an gane ko? To rahadan ko rahadin din shine tamizi a nan wajen. Ai wala budda min mumayyizin, kaji ba? Dai inda aka samu arba'ina, wala budda min mumayyizin, wa huwa la yahlu an hadhihi al-ashya'a. Kuma dai dole sai mun samu ɗayan waɗannan abubuwa da aka je Roma. An gane? Wa qad ubuhima huna, a nan an rufe shi. Ya zo mubuhami, sai aka ce arba'ina ko? To kuma dole ne sai an samu ɗayan daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, ko dai lalle ya zama yauman, ko lalle ya zama shaharan, ko lalle ya zama sanatan, domin ɗayan ukun nan dole sai an samu. To amma da yake bai kiyaye ba, wa qad sabaqa anifan, an gane, ya ce ya rigaya a can baya annal hikimata fi ibhamihi, hikimar da isa aka ɓoye, wasu sun ce haka ya zo wata ila daga lafazin annabin ma.
Me hikimar da aka ɓoye ba a ce 40 yawman ba? At-tafahimu wa ta'zimu ala ma qila. So ake a girmama abun, a kambama abun. Ka bar shi, in ka ɗauka shekara 40 din, eh, je ka. In ka ɗauka wata 40 din, eh, je ka. In ka ɗauka kwana 40 din, eh, je ka. So ake a girmama abun. Kaji sa aka ɓoye, an ɓoye shi ne da gayya, an gane ko? Wanda in ba a bayyana ba, da an bayyana din aka ce ma 40, sai ka ce a ya dan bi sauƙi ma, ko ba haka ba ne? Dan yanzu aka ce ma kwana 40, sai ka ce to da dan dama dama, ko ba haka ba ne? To da aka bar shi a ɓoye haka, sai ya zama ya fi girmama a ciki. Wannan hadisi na Abu Juhaimin, hadha muttafaqun alaihi. Malam ya ce Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi. Akwai ayyuma guda 18 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fiqhin wannan hadisi. Malam ya ce kaɗan daga cikin fiqhin wannan hadisi, ma tarjama lahul musannifu, tarjamar da Imam Tirmidhi ya fitar ita ce me? Huwa bayanu tahrimul mururi. Ita kaɗai in ka tsaya maka fahimta ya isa. Shine fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar. Wani fiqhu ya fitar? Haramun ne. Bayani wannan hadisi yake so ya mana, haramun ne shigewa baina yadayil musalli, gaban mai sallah. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ma cewa fihi dalilun, a wannan hadisi akwai dalili ala tahrimul mururi, akan haramcin shigewa gaban mai sallah. Fa inna ma'anal hadisi, domin ma'anar wannan hadisi, annahyul akidu, hani ne kakkarfa, wal wa'idu shadidu, narko ne na azaba mai tsanani, ala zalika, akan wanda ya hakan. Tunda aka ce laka an ya kifa 40, narko ne zuwa ko ina malam. Ka tsaya mai sallah ba ta inda zaka shige, yana sallah sai ka tsaya har sai ya gama inda zai kwana 40. Ai ko akwai narko a cikin wannan abu, dan zaka sha wahala tsaya wannan, ba inda zaka je. Ka tsaya shekara kwa wata 40, ka tsaya shekara 40, ai ko narko ne mala. Wannan narkon kuwa da ka ji shi, ai ya kamata mutum ya kiyaye da yadda zai kiyaye. Balantana yanzu karkari ka minti 5, sallar da bata bace minti 5 in ma ya tsananta, ko ba haka ba ne? Eh, karkari wani minti dai ma ya gama sallarsa ba, an gane? Karkari kai minti 5, to karkari kai awa, zauna kai awa din malam, menene?
Ai mu yanzu minti 40 ma ya ishe mu jan kunne.
Minti nawa?
40.
Ka ji minti 40 ma?
Minti ma.
Minti malam.
Zauna minti 40.
Muna yin minti 40 ba mai.
A mu yanzu.
Ana yi?
Ai ya isa jan kunne. A misali.
Waye isa jan kunne?
Wai a ce minti 40, yauwa, ba ma malam shehul mulahaza, kaji babban malamin mu, ka san muna ce ma shehul mulahaza, shi bai san muna ce ba, an gane? Wataƙila bai sani ba, amma dai muna ganin alheri ne, shi za muke ganin dan mun faɗa ba matsala ba ne ko? Eh, akwai mulahaza, yanzu zai hararo ma wani abu kai da baka hararo ba, an gane? Shine mulahaza. Ai an gane ma'anar mulahaza ko? Yanzu zai hararo ma abin da kai baka hararo ba. Yake cewa yanzu mu ce minti 40 ma ya isa. Minti 40 ma za ka ɗan jima, ko ba haka ba ne? Ko ya isa na rukuma yanzu, don saboda yadda muke da gaggawa da sauri. Ita dai sallar nan ba ta bace minti 5 mutum ya gama ta, amma yanzu a ce da kai ka tsaya minti 40 ma ya yi kamalan narko. Yake cewa ya ga mun gaza ma, inda fata an gane. Kaga mulahaza ce mana mai kyau, Allah ya saka da alkhairi. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, jawaz akhadh alqarin an qarinihi ma fatahu. Ya halatta, an gane, ka ɗau karatu daga abokinka idan karatun nan ya tsere ma. Yau ga Zaidu bin Khalid al-Juhani ko ya aika wajen abokinsa, sahabi abokinsa Abu Juhaima, ko ba haka ba ne? Ya kaga tambayo mana shi me ya ji shi, in ni ban ji ba. Yana da kyau malam, karatu ne kamar, an gane, abokinka ne, dukkan mu nan abokan karatu za mu ce, an gane? Yau in baka yi karatu ba, baka zo ba, gobe ya ka nemi karininka, malam mu je me aka yi ne? Aji malam, ɗalibai na gaske ko? An gane? Ma fatahu, abin da ya tsere masa, au istatabatahu fi ma sami'a ma'ahu, ko kuma ya wakilta shi. Malam, mu yanzu ba ma yi kaga, ba ɗalibai ba ne janu yanzu, duk ɗalibai magabata na da, an gane, duk da baka je makaranta ba kana da wakili. Amin yi wannan a cikin ainihin Kitabul Ilmi Imam Bukhari, babu babu niyaba, babu niyabatan, an gane ko? Niyaba, ka rinka sa wakili. Sai da na Umaru, kuna gani dai, an gane, yana da wakili, makocinsa ne, ga gida ga gida. Duk da ba za shi ba zai ce to yau ka je, ni zan fita kasuwa, in na dawo abin nan dan samu na dan karama na abinci. Haka ba suke yi malam. Shi gobe sai ya tafi kasuwar, shi kuma ya tafi makarantar Annabi. Amma duk da haka wani karatun babu shi, babu shi aka yi. Ka karanta Ilamul Muwaqqi'in na mala, an gane, babu shi wani sa'in, tunda dai duk inda aka wancan wata bai kiyayo masa sosai ba, ko ba haka ba ne? Eh, sai da na Umar ya ringa kuka wata mas'ala da yake cewa, an gane, eh, yake cewa menene? Alhani ana hadha as-safaqu fil aswaqi, ya ce fita kasuwa shi ya hana da samun wannan karatun.
Fita kasuwa, saboda haka lalle ɗalibin ilimi ya ringa zuwa kasuwa, amma ya zamo kana da wakili. To balantana yanzu irin karatun da muke nasu ba ma sai a ce ka fita kasuwa, to a za ka fita da sassafe, sai ka ce wani kullum mun da karatun. Idan ka dawo kai kuma da magariba, an gane, he ka je wajensa ko da yaushe, da Allah karatun da aka yi jiya yaya aka yaya aka yi, shikenan ya shiga ba zai ƙara bibiya ba. Ya za ka zama malami? Ya za ka sami ilimin nan ya ainihin ka fahimce shi sosai? Jama'a, ku ringa kiyayewa. Wa minhu wa minha, daga fiqhun hadisin nan, al-i'timad ala khabar al-wahidi, akwai dogaro, an gane, akan labarin mutum ɗaya. Li'anna Zaidan, domin Zaidu, iktasara ala nuzuli ko ma'al qudrati ala al-uluwi iktifa'an bi rasulihi al-madhkuri. Wannan Mu'tazilawa, yan Shi'a, Khawarijawa, duk su suka ringa ƙoƙarin ruguza cewa labarin mutum ne ba za ka karɓa ba. Idan sahabi ɗaya ya ce annabi ya ce, ba za ka karɓa ba, saboda mafi yawan hadisan annabi labarin mutum ɗaya ne. A sun ruguza addini, an gane, za a yi taban kaura ne a duniya, an gane da kyau ko? Suna sana suka kirkiro wannan abin, kuma aka samu wasu daƙiƙai sun ɗauka, don har yanzu akwai waɗansu suna kan wannan. Sai suka ce
Habar al-ahad.
Habar al-ahadi, an gane. Imam Bukhari da irin wannan babin ya rufe littafinsa, dan na jin daga Kitabul Ahadi na jin sai Kitabut Tauhidi, shikenan ya rufe littafinsa. Saboda tun a wannan lokacin Mu'tazilawa da ka faɗi ka ce ai annabi ya faɗa, wani ya fara wato Abu Huraira ya ce annabi ya faɗa, ya ce ai habar al-ahadi ne, sai mun ji sahabbai biyu uku sun faɗa sannan za mu yadda, sai su ruguza shi, saboda yana rugurguza aqidar su ne. Ana ganewa? Wannan hadisi yana tabbatar mana hadisin ahadi ya tabbata, domin Zaidu, ku kalli Zaidu, shine labarin a nan, ya tsaya akan ya aiki wani wajensa, wajen Abu Juhaima, shine ya aiki Busur. Busur tabi'i ne, shi da kansa nan da kansa ya kamata ya je, idan da ba a yarda da labarin mutum ɗaya, ko ba haka ba ne ko wanda ka amincewa, dan la ka'ida ya zamo habarul wahid as-siqa, kamar da Imam Bukhari ya faɗa, ya zama labarin mutum ɗayan nan siƙa ne, amintacce ne, ya amincewa Busur ko sai ya aikar, da sai ya tafi da kansa inda ba a yi. Saboda haka biɗa ce mummunar sai kirkiro ta, sabon annabi ba su santa ba. Sabon annabi da kansu su kadai in suka faɗa hadisi, in sahabi ɗaya ya faɗa, duk sabbai yadda suke, ba inda wani sahabin ya ce sai ka zo min da wani, sai ka zo min da uku ko huɗu, babu malam. Wancan magana ta sai da na Umar da ya faɗa tilin tasabbuti ne, cewa ina neman tabbaci, wannan ya halatta, ba wani abu ba ne. Shine dalilin da yanzu yake bin diddigi hadisi ya ce ya inganta, an gane. Da sai da na Umar ya ce da wa kenan? Ya ce da Abu Musa Lashari ko, an gane, je ka lalubo mun wanda ka ji karatun nan tare da kai da shi. Ai da bakin sai faɗa ya ce li atasabbata, dan in samu tabbaci ne, wannan ba matsala ba ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi akwai jawazi istimali law, ashe ya halatta ya amfani da kalmar law, amma fil babil wa'idi, a babi na narko, idan ɓangare ne na narko, na bayani na narkon azaba, ya halatta. Inda bai halatta ya amfani da lau ba wajen abin da ya shige na kaddara, abin da ya faru na kaddara. Dan Allah ana ganewa? Shine bai halatta ba, amma a babul wa'idi ya halatta, kamar a nan law ya'lamu al-maru, an gane ko, baina yadayil musalli ma za alaihi lakana, kaga nan narko ne. Amma irin kamar yanzu, an gane, kurin wani abu ya shige wanda Allah ya kaddara, ka ce kai law kana kaza ai lakana, da na shina, irin wannan ne ba a so. Li anna law tubtahu babu shaytan ɗin nan da annabi ya faɗa, ka ce kai da na hina ban fita ba yau, wai ka ya fita ne an ragargazo shi, ko ya fita ya asara, ko ba haka ba ne? To irin nan ne bai halatta kai amfani da lau ba, amma irin nan ya halatta ya amfani da lau. Dan Allah kuna ganewa? Amma irin kamar yanzu ka fito da safe, kawai kana fitowa mana kai ta ganin matsaloli a rayuwarka, kai karo ka bige, kai tuntube, ka ina na hina ne zama na a gidana, to haramun ne faɗin wannan kalma, an gane, ƙofa ce ta shirka, an gane. Allah ya kaddara dole abin sai ya fara yi. Wa minha, daga cikin wannan fiqhun hadisin akwai cewa anna Ibn Battal ya ce istanbada min qawlihi, an fitar da wani fiqhu daga faɗin annabi da ya ce law ya'lamu, sai aka fahimci annal isma a nan ya khatasu bi man ya'lamu bin nahyi wartakabahu. Qala al Hafiz wa akhadhuhu min zalika fihi budun likawni huwa ma'ruf min adillatin ukhra. Wai yanzu Ibn Battal ya ce mun fahimci faɗin sa da ya ce wai law ya'lamu, wai zunubin ya keɓanci wanda ya san karatun ne, banda wanda bai sani ba kenan. Sai Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce a ba haka ba ne, ni ne mataki bi a nan wajen, an gane, saboda akwai dalilai bayan wannan da suka ƙara zuwa cewa ainihin yana nuna kowane mutum ne mala, ka sani ko baka sani ba, ko jahili ne.
Idan ya ratsa sai an rubuta ma wannan zunubin. Dan me bai je ya karatu ba? Dan Allah ana ganewa, ba sai wanda ya san haramun ba ne, kamar yadda Ibn Battal yake faɗi. Malam yake cewa wa minha anna zahiruhu umumun nahi fi kulli musallin. Yace ina daga cikin fiqhin hadisin nan, zahirin hadisin yana nunawa kowane mai sallah haramun ne kace zaka ratsa gaban sa, kowane mai sallah malam. Wa khassahu ba'd al-malikiyya bil Imam wal munfaridi. Waɗansu sun ce an keɓanci kamar malikiya, wasu daga cikin Malikawa sun ce idan liman ne zaka ratsa masa sallar, wai shine haramun. Idan mutum ɗaya ne zaka ratsa masa sallar shine haramun. Li'anna al-mamuma, domin mamu la yadurruhu man marra bayna yadayhi, li'anna sutrata imamihi sutratun lahu aw imamuhu sutratun lahu. Qala al-hafiz wa ta'lil al-madhkur la yutabiqu al-mudda'a, li'anna sutrata tafid rafa al-haraj 'an al-musalli la 'an al-mari. Anan fastawa al-imam wal mamum wal munfarid fi zalika. A nan wajen wai waɗansu suka ce banda mamu. To mamu ma ai idan aka gama sallar, idan liman ya sallame, zai buƙaci satara ko ba zai buƙaci satara ba? Zai buƙaci satara har mamu ma. Wasu daga cikin malikiya ne suka ce banda mamu. Na fata an gane. Ya suka ce a har mamu ma, hususan duk da cewa akwai hadisin za mu karanta shi nan gaba, suturan liman ita ce suturan mamu. To in ana sallar kenan, idan an sallame fa, to mamu zai buƙaci satara, dole ne ya matsa ya nemi satara. Kala Abu Isa, wannan shine kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Jama'a ana gane karatun da kyau ko? Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, wa fil babi, a wannan babi na shigewa, na hani akan shigewa gaban mai sallah, an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo irin wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, muttafaqun alaihi kuma. Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Wa Abi Hurairata, an karbo irin wannan hadisi daga Abi Huraira, sai dai ruwaya sa da'ifiya ce. Wa Ibn Umara, an karbo irin wannan hadisi daga Ibn Umar, ruwayar sa sahihiya ce, Imam Muslim ya fitar da ita. Wa Abdullahi bin Amrin, daga an rawaito irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Amru, ruwayar sa hasanun ce, duk malam ya kawo mana ita a nan wajen. Muna dan takaitawa ne, ba sai mun bi diddigin kowace ruwaya ba. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisi Abi Juhaimin ɗin nan, hadisin nan na Abi Juhaimin hadisin hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi, ba mun ga ma hukuncin sa ba, sai yasa hasanun ne sahihun ne, saboda me? Muttafaqun alaihi. Ai Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Wa qad ruwiya, Imam Tirmidhi ya ce hakika an rawaito anin nabi, ka kula ya ce ma wa qad ruwiya, to bai inganta ba. An gane wa qad ruwiya, idan irin waɗannan malamai suka zo da sigar tamrid suka ce ruwiya, to bai inganta ba, duk da cewa a ƙara kulawa da kyau. Imamu Tirmidhi wani sa'in yana cewa ruwiya kuma sahihi ne. Ina fata an gane, shi aka ce minal mutasahilina, yana daga cikin masu sakaci. Duk da haka kaga dai yana da ƙoƙari, amma duk inda kaji Imamu Tirmidhi ya ce ruwiya, ka bi diddigi. An gane, wani sa'in yana nan akan yadda yake. An al'adar magabatan nan namu malaman hadisi, duk inda suka ce ma ruwiya bai inganta ba, shine ka'ida. To amma akan samu wasu sun bi wannan ka'idar, irin su Imam Bukhari, duk inda ya ce ma ruwaya bai inganta ba, amma ba zai taɓa ce ma ruwaya kaga kawo hadisi sahihi ba. Amma Imam Tirmidhi ya yi ko a kwanaki duk mun yin ba manta ba, zai ce ruwaya, amma da aka bi diddigi muttafaqun alaihi ma. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi, amma ya ce ruwaya, shi yasa sai a ringa bin diddigi. To nan da aka bi diddigi da'ifi din ne. Annahu qala, ya ce laqad ruwiya, an rawaito annabi daga annabi, annahu qala, annabi ya ce la an yaqifa ahadukum, ɗayan ku ya tsaya mi'ata amin, shekara 100. To kaga wanda ya tabbata 40. Dan Allah ana ganewa, shine hadisin da makaranta yanzu. Amma wannan hadisi da ya ce ai ɗayan ku ya tsaya shekara 100 khairul lahu, shi ya fa alheri gare shi, min an yamurra baina yaday akhihi, shi ya fa alheri gare shi da ya shige gaban dan uwansa musulmi, wa huwa yusalli, yana sallah. To ka karoto hadisin nan dan ka tashi faɗin narko, dan ka tashi wa'azi, ka tashi faɗin hukunci haramcin shigewa gaban mai sallah, ka ce bari ka jawo wannan hadisin. In ka jawo ƙwaya ɗaya ingantacce ya fi. Wafi sahihi gunyatun an dhaifi, sahihi ya wadatar malam, ba ya kuma an ɗebo tarkace ba, an ɗebo ƙarya da ƙarairayi. Duk mutumin da yake ɗebo ƙarya da ƙarairayi, in ji Imam Malik yake cewa yake faɗe, ya faɗi gaskiya, ya faɗi ƙarya a karatunsa, a wa'azinsa, la yakunu imaman abadan. Yace ba zai taɓa zama shugaba ba har abada. Ai la yakuna imaman abadan ya kuta da bihi, ko liman a sallah, ko ainihin wato shugaba malami, ko kuma ya zama shugaba na ƙasa ma.
Ya zama ainihin gwamna, shugaban ƙasa, duk makaryaci, an gane, bai halatta ba, ba kuma zai taɓa zama shugaban da zai mabiyayya ba inda yana ƙarya. Sai yasa ka ringa faɗar ingantacce ya fi ka ringa tattarowa. An gane da kyau, ka faɗi sahihi, ka faɗi za'ifi, ko ka tattaro ka kawo sahihai sannan ka bi su da za'ifai. An gane da kyau ko? Babu kyau, sahihi kaɗai ake buƙata a ringa kawowa. Kuna ganewa? Saboda kada wani ya tashi wa'azi sai ya tattaro har da wannan, wai shi narko, wai shi ya tafi ɗan narko, ko ya tsawatar ko ya razanar. Wal amala alaihi, malam ya ce aiki yana kan wannan hadisi inda ahli ilmi, a wajen mabota ilimi, shine mai karihu, sun haramta, haka zaka ce karihu almurura, sun haramta shigewa baina yadayil musalli, shine aikin duk mabota ilimi, sahabbai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, suna kan wannan fahimtar, kuma da wannan hadisi suke aiki cewa haramun ne shigewa gaban mai sallah. Walam yarau anna zalika yaqta'u salatar rajuli, sai dai ba su kudirce cewa shigewar yana lalata sallan mutum ba. Shine walam yarau, amma ba su kudirce ba, ko ba su gani ba, ko ba su faɗi cewa shigewar ya lalata sallan mai sallah ba. Sai dai kai idan ka bari, an gane, aka shige ma, za a rubuta ma zunubi. Idan ka bari ko ka je ka tsaya inda za a shige ma, kai idan ka shige gaban mai sallah za a rubuta ma zunubi, amma ba su ce sallah ta lalace ba. Kun gane ai abin da ake nufi? Sallah tana nan, sai idan za mu karanta ma nan gaba abubuwan da su ne in sun shige sallah ta lalace, shine karan nan ko baki ko mace ko jaki ko, za mu zo. Akwai wanda suke ganin ko waɗannan ɗin ma ba sa lalata sallah, akwai wanda suka tafi akan ko waɗannan ɗin ma ba sa lalata sallah. Za mu zo mu yi babi akan su, gashi nan ma ina jin shine babi na gaba. Ana gane karatun da kyau ko? Amma sun ce lallai haramun ne shigewa gaban mai sallah, amma ba su ce sallarsa ta lalace ba dan an shige gabansa. An kiyaye da kyau ko? Wasu ma abin nardi, sunan abin nardi Salimun, kaji sunansa na gaskiya na ai alkunyarsa ce. Maula Umar bin Ubaidillah al-Madini, bararren bawan Umar ne. An ce maula, bawan da aka yanta shine maula. An gane waye ya yanta shi? Umar bin Ubaidillah shine wanda ya yanta shi. Babu ma ja ala ya qada salata shay'un. Mu dora ko mu tsaya nan? Eh, akwai lokaci ko? Babun ga Imam Bukhari zai kama wani babi. Ma ja'a, babi ne da ya zo zai ma bayani la yaqta'u salata shay'un, babu wani abu da yake yanke sallah. Suna nufin hatta karancan, an gane, hatta jakin can, hatta macen can baya lalata sallah. Na fatan ana gane, sai dai a ce akwai zunubi da kai ka jawa kanka, shine abin da suke nufi, amma zai kare ma babi. An gane wannan ra'ayin waɗannan malaman zai kawo ma, dama al'adarsa ce, sannan sai kawo ma ra'ayin da kuma shi yafi inganci. Ina fata ana gane da kyau. Lalle akwai zai ma babi nan gaba, wata ila sati mai zuwa din, cewa lalle abin da yake ya lalata sallah ya kadau yankewa. In an ce yankewa, lalata ta kenan. Kare, an gane, bakin kare, mace balagaggiya, jaki. Amma nan ra'ayin wanda suka ce baya lalata sallah ne gaba ɗaya ma waɗancan abubuwan. Na'am.
Wancan mamu da limaminsa ya yi sallama, wanda ya zo daga baya, wanda zai tashi zai ci. Ai shi dama daga lokacin da liman ya sallama shi Sunansa ya tashi daga mamu.
ya fita. Daga mamu.
Ya koma.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai waɗansu cewa suka yi ko da mamun ne ma haramun ne mutum ya ringa shigewa tsakaninsu, ko da yana da satara ɗin, ko da yana bin liman ɗin. Haka ne, gaskiya ne. Eh, daman kana gama sallah ka fita daga mamu. Ina fatan an gane. To amma daman karatun waɗansu suna ganin ko da mamun yana bin liman to shigewa gaban sa ma sallah ta lalace. To sai dai gaskiya malamai sun ce in dai kana da satara, kamar da za mu karanta hadisin nan gaba, in dai liman yana da satara, wanda ya shige a tsakanin ka, hadisin Ibnu Abbas kenan, sallah ka bata lalace ba. La ya galau salata shay'un, wai babu wani abu da yake lalata sallah min fi'il ghairil musalli, shi yake nufi a nan, in dai ba mai sallah ne ya aikata ba. In kai ba kai ne mai sallah ka aikata abin da sallah ka za ta lalace ba, wani ne ya aikata ma, sallah ka ba ta lalace ba. Shine irin shigewa gaban ka. Dan wani ya zo ya shige gaban ka, sai dai a ce yana da zunubi na shige wannan, kamar yadda muka karanta. Ana ganewa? Kai ma kana da zunubi na bari da kai ya shige ma, in kana da ikon yadda zaka ture shi din. An kiyaye da kyau ko? Amma shigewarsa kawai ba zai lalata ma sallah ba. An kiyaye da kyau ko? حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس، دقى ابن عباس تابعي كنم يا روتو دقى تابعي، زهري تابعي ne.
An Ubaidillahi bin Abdullahi tabi'i ne, na fatan an gane. Annabi shine ruwayatu tabi'in an tabi'in. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, kala, shi kuma sahabi ne, kala ya ce kuntu radifal fadli, na kasance ina bayan Fadl bin Fadl ala atani. Al Fadl nan wansa ne, gaba yake da shi, shine babban dan Abbas. Ina fatan an gane, shine zaka ji ana ce mata ma Ummul Fadl babarsa, shi ma a ce Abul Fadli, shi Abbas din kenan. An gane, amman Annabi. To ya ce wata rana ya goyo ni, radif, goya ka, a goya ka a bayan keke ko bayan babur, an gane, ka zama kana baya, bayan doki, a goya ka a bayan doki, bayan raƙumi, bayan jaka. Nan atanin ya ce jaka, gashi nan. Kuntu radifal fadli, na kasance ina bayan Fadlu ala atanin, akan jaka. Akwai inda ya ce himarin, sai ya ce atanin, saboda ita jaka din, shi himari jaki ba a ce mai himaru, a ce himaratu ba a yi, sai dai macen jaki ba za a ce himaratu ba, sai a ce atanu. Can himaru, nan kuma mai atanu, sai sa nan ya ce ma atanin. Akwai ruwayar da ya ce ala himarin, sai ya ce atanin, sai ya zo da siffa, an gane, don ya fayyace ma himarin ɗin nan ba namiji ba ne, mace ne jakin, jaka. Faji ina sai muka zo muna kan jakin, wato wansa Fadl ya goyo shi, muna kan jakin muna tafiya, muna tafiya. Faji ina sai muka zo wan nabiyu, muka tadda Annabi, yusalli, yana sallah, bi ashabihi, da sahabbansa, bi Minan, Amina, a aikin haji ne. Wasu suka ce hajjatul wada'i ne, hajin bankwana ne. Wasu suka ce a Arfa, amma ruwaya biminan ita ce sahihiya. Ruwaya a Arfa wannan shaza ce. Akwai ruwaya da ya ce bi Arafata, amma bi ruwayar biminan Amina muka zo. Ƙara ya ce fa nazalna anha, sai muka sauka daga kan wannan jakar. Fa wasalna saffa, muka shiga cikin sahun sallah. Famarrat, ita waccan jakar sai ta shige baina aidihim, tsakanin gabansu, sai ta shige gaban waɗannan masu sallah ɗin. Falam taqta salatahum, bata lalata musu sallah ba. To shi wannan shine fahimtar Ibn Abbas. An gane, shi yana ganin jaki ɗin nan idan ya shige gaban mai sallah ka dan nan kuka yi tsaye kuka yi nazari, tsakankanin mamu ta shige. An gane, saboda kamar yadda ruwayar ta nuna da wacce ruwayan ma ba inda aka ce ta shige gaban Annabi. Dan cewa yi famarrat baina aidihim, ruwayar Imam Bukhari cewa yi sai ta shige tsakankanin sahun masu sallah. To haka Annabi shine limami, an gane da kyau, kuma ya sa satara a gabansa, amma dai bai sa ta ba, amma bai sa ba, ba gaban Annabi ta shige ba. Amma da wannan hadisi duk inda aka tambaye Ibn Abbas, shi yana bara fatawar cewa jaki baya lalata sallah. Me dalilin sa? Cewa ida ta shige ta tafi can, ta tafi tana ta kiyo, da aka gama sallar ba wanda ya inkare shi, ba wanda ya ce abin da ya bai kyauta ba, ba wanda ya ce kai sallar kuma ta yi ba. Annabi bai faɗa ba, sabon Annabi ba su faɗa ba. Shi da shi yake kafa hujja cewa shi so bai yi uzuri, wataƙila wancan hadisin bai riske shi ba ne, da Annabi ya ce ainihin mace da jaki ko da baƙin kare in suka ratsa gaban mai sallah, sallah ta lalace. Ina fata an gane. Sannan idan an tafi akan cewa suturan liman ita ce sataran mamu, to dan jaki ya zo ya ratsa gaban masu sallah, mamu masu sallah, ai sallah su bata lalace ba. Dan Allah ana ganewa, sai yasa ba in kare shi ba, sai yasa Annabi bai inkare shi ba. Kuna gane karatun da kyau ko? Amma wannan hadisi da shi Ibn Abbas da wasu malamai wanda suka bi ra'ayin Ibn Abbas kan cewa la yaqta'u salata shay'un, babu wani abu da yake lalata sallar mai sallah tunda ba shi ya aikata ba, wani abu kawai dan ya zo ya ratsa gaban sa baya lalata masa sallah. An Ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin, annahu qala, ya ce kuntu radifa, ya ce bi fatahin ra'i, kace ra wa ƙasar dal, radifa. Ar-radifa allazi tahamaluhu khalfaka, shine wanda ka ɗaukar a bayanka, ala zahri dabba, a bayan dabbarka. An gane, yakan zo da ma'anar ma ridifu, ridiful mar'a, da abin da yake baya shine kamar kace bayan mace, ma'ana ana nufin duwawunta. An gane, in ga ce ridiful mar'a sun da a baya yake. An gane, yana zuwa wa huwa ajazuha, ana nufin bayanta. Wal jam'u, jam'in sa kace ardafu, ridifu, radifu, ardafu. Na fatan an gane. Waɗansu suka ce shi ridifu shine jam'in sa ardafu, shi ko radifu fa, me ya jam'in radifu? Shine rudafa. Radifu, rudafa, jam'u takasiri ne. Wal ma'ana a nan kuntu rakiban, na kasance ina haye, khalfa, ba ina nufin a ƙasa ba, Akan jakin suke, khalfal Fadli, a bayan wansa Fadl dan Abbas ake nufi, dan Abdul Muttalibi bin Hashim, an gane, bin ammin Nabi, dan amman Annabi, Abu Abdullah, an nema alkunya da Abu Abdullah, wa yuqalu Abul Abbasi, wa yuqalu Abu Muhammad al-Madani. Shi ainihin wato al-Fadl din ake nufi. Wa ummuhu, babarsa ana ce mata Ummul Fadl Lubabatul Kubra bint al-Haris al-Hilaliya, ardafahu Rasulullah. Shi Fadlin muke magana anan. Shi ma Annabi ya taɓa goya shi a bayan raƙuminsa fi hajjatul wada'i, a hajjin bankwana. Wa hadara gasala Rasulullah, an ce shi dai Fadlin ake mana magana, ya halarci wanke gawar Annabi, dan daman danginka ne suke ma wanka. An gane, za a samu masana wanka daga cikin danginka, su za su yi ma wanka. Fadalu yana ɗaya daga ciki, da Abbasu ɗin, da Sayyidina Aliyu, da Shuqranu, su huɗu kenan ko? Da Usamatu, su nawa kenan? Su suka yi wa Annabi wanka, duk dangin Annabi ne. Dan wannan ainihin Usamatu bararren bawansa ne, Shuqranu bararren bawansa ne, Fadalu ɗan uwansa ne, ƙani ne a gare shi, ga Abbasu ga Aliyu, su biyar su suka yi wa Annabi wanka. Amma ka ji wata tatsuniya fa, sai aka ce wani ka san waɗannan sunayen wai ka zama dan aljanna. Ga ni tun na zama dan aljanna kenan. Tatsuniya ce, ƙarya ce, babu nasi mala. An sha kawo irin wannan ƙaryace ƙaryacen haka kawai mala. Sai wani ya ƙirƙiro abu ya ce duk mutumin da ya san sunayen wanda suka yi wa Annabi wanka dan aljanna ne. Awa da Allah, ai daga ji ka san tatsuniya ne. Kawo mana nasi, ƙarya ce, tatsuniya ne mala. Yake nan ai tabi ai ta haddace su, kai da zaka shiga da hadda Alqur'ani da hadda hadisi sai yayi. Allah ana ganewa, na taba gani ne yasa na gaya ma dan nusatar da kai. Ala atanin radifin, akan ainihin wato akan me, akan ainihin jaka, akan jaka. Fajina, sai muka zo wa Nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli, yana yin sallah, bi ashabihi, da sahabbansa. A wata ruwayar ai ila gairi jidarin, ila gairi sutratin, Annabi bai sa satara ba a wannan lokacin. Ina fatan an gane, tunda fili ne ai wajen. An gane, wasu kuma suka ce ai duk da ya ce ba garu da satara, saboda Annabi dama ai yana yau da dan kwagiri ko kwagirin nan shi Annabi yake dasawa a gabansa, saboda haka yana nufin ba dai wani garu ne a wajen ba, tun da fili ne, amma Annabi ya sa satara, kuma jakin ba ratsa yayi gaban Annabi ba, cikin mamu ya ratsa, kamar yadda shauran ruwayoyin duk suka nuna. Biminan, ya ce Amina shine can aikin haji kenan. Yusalli, yana sallah, bi ashabihi, da sahabbansa, biminan Amina. Fa nazalna anha, muka sauka da kan wannan al'atana din. Fa wasalna safa, ai fa dakhalna, muka shiga cikin sahu. Fa marratil atanu, sai jakan nan ta shige, baina aidihim, gaban masu sallah ake nufi, sai ta ratsa cikin sahun masu sallah. A wata ruwaya shi kansa sai da ya ratsa cikin sahun masu sallar, ya je can ƙarshe. An gane, kaga ba wanda ya ce mai ya ratsa sallar su. An gane, jakar da ita ya ratsa, an gane, da shi kansa ya tattaki sai da ya can can ƙarshe. A wata ruwa haka ya nuna. Ka gane, an tabbatar mana idan mamu suna bin mai sallah, dan ka ratsa sahunsu ba matsala bane, baka lalata musu sallah ba. Falam taqta salatahum, bata yanke musu sallah ba. A wata ruwaya falam yunkir zalika alayya ahadun, babu wani mutum da ya min inkari dan bai kai haka. Yace lan nabi wala sahaba, Annabi bai min inkari ba, sahabbai ba su yi min inkari ba, allazina marra baina aidihim, wanda jakan nan ta shige gaban su. To shi wannan da shi yake dogaro ba, shi imamuwa, shi Ibnu Abbas, da shi ya dogara cewa kai shi bai yadda jaki yana rasa sallah ba, tunda ba wanda ya mai inkari. Ina fatan ana ganewa da kyau. Dan haka shi a wajensa a nan wajen qala al-hafizu tawjihuhu anna tarka al-i'ada yadullu ala sihhatiha, tunda bai ji an ce sa sake sallah ba, yana nufin ya inganta kenan. Wala ala jawazil mururi wa tarkul inkari, shi a wajensa barin inkarin can yadullu ala jawazil mururi kenan ko, yana nunawa ya halatta a shige kenan. Wasu hatta salati ma'an, da ingancin sallar su gaba ɗaya. Ina fata an gane. To wai istafadu, yace an gano anna tarkal inkari, ai barin inkarin da aka yi mar hujjatun ko hujja ce alal jawazi, amma bi shardihi, ai da sharadin sa. Me da sharadin sa? Ba gaban liman ya shige ba, ai jakan nan ba gaban liman ta shige ba, shine sharadin ai. Wala yuqalu, anan ba za a ce la yalzamu mimma zukira iddila'un nabi ala zalika ba, li ihtimali an yakuna saffa hailan duna ru'yatin nabi. Yace zai yi wa kuma ce Annabi bai gani ba ai, dan Annabi da bai inkare shi ba, ba yana gaba ba, ta ila sai isa su dai mamun. An gane, sahabban da ba su inkare shi ba sai a ce shine hujja. To dai a taƙaicen jimala, Malam ya ce a nan wajen gaskiyar magana, kamar yadda malam ya dan fara tattauna mana a nan, nan goma zai ƙara tattaunawa. Yace gaskiyar magana duk malamai sun tafi ai sahun mamu ya ratsawa ba liman ya ratsawa ba. Ina fata ana gane da kyau. Saboda haka wannan ba shi da alaka da hadisin da za mu karanta nan gaba na cewa jaka, jaki ko macen balagaggiya ko kare baki in ya ratsa sallah, in dai ba satara sallah ta ainihin lalace sai a sake, ba shi da alaka da wannan. Wannan hadisi ne Ibn Abbas muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada ba a rawaito wannan hadisi. Akwai ayyuma guda 22 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi, shine abin da Imam Tirmidhi ya tarjama akai, shine bayanin anna salata, kaga sallah, la yaqta'uha shay'un, babu wani abu da yake lalata ta, lal himaru wala ghayruha. Anan fa abin da yake nufi walau jakin nan baya lalata ta, shine fahimta Ibn Abbas. Ku dinga kiyaye karatun. Jaki ne ko wani jaki baya lalata sallan mutum. Amma fa fi khilafun bainal ulama'i, saɓani ne tsakanin malamai. Malam ya ce za mu yi ma taqiqin bayanin nan gaba in mun zo babi na gaba. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, anna suturatal imami, sataran liman, suturaton satara ce liman khalfahu, ga wanda yake bayan sa. Wannan hadisin mun fahimci haka. In dai liman ya sa satara, ma mu ba duk kowa, amma mu yanzu sai mun sa satara ba. An gane, ma mu kare ya wadatar. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan fiqhun, kuma da wannan hadisin ya fitar da fiqhun nan. Imam al-Bukhari ya mata tarjama ya ce babun suturatul imami suturatu man khalafahu. Yace an samu hadisi ma, sai dai hadisin bai inganta ba. Akwai lafazin hadisi irin wannan, suturatul imami suturatul liman khalafahu, amma malam ya ce hadisin bai inganta ba. Amma dai gaba ɗaya malamai sun tafi akan zahirin hadisin Ibn Abbas ma yana nuna mana suturatul Imamu suturatul liman khalfahu, kamar da Imam al-Bukhari wannan hadisin ya kawo ya fitar da wannan fikihun. Saboda aka ratsa sallacen da suka yi, ina fata an gane, ba ma mu ba liman suka ratsawa ba, ai an dogara da satar kai. Allah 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 ya gafarta Imam al-Bukhari, yana da ƙwaƙwalwa wajen mulahaza, wajen fitar da fikihu. Anan ya gano cewa ai jakin nan ina ya ratsa, ai ba gaban annabi ya ratsa ba ko? Eh, sai aka gano suturan liman suturan mamu ce, ba matsala. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisin, annal me anna suturata, kaga sutura mashru'atun, an shar'anta ta, kuma bal wajibatun mutlaqan, kai wajiba ce masa sutura kai tsaye. Me ma'ana kai tsaye? Saboda umarnin da annabi yi, kuma in annabi ya umarni wajibi ne. An gane, kamar da mun sha yin taƙiƙin irin wannan, sai idan da wani dalili da ya fitar da shi daga wajibin, ana ganewa. Amma duk umarni idan annabi ya ko Allah ya yi, wajibi ne. To don haka anan mun gano, an gane, sa satara jama'a wajibi ne. Ga waɗansu suke sakaci malam, kamar da je mun yi wannan bayanin. Wa ha, daga cikin fikin hadisin nan, bayanu, akwai bayanin anna salatar sabi, kaga sallar yaro, sahihatun, sahihiya ce, ko da bai balaga ba. Idan yaro ya zo ya sallah irin yadda ake, ya zo ya bi sallah, za a ba shi ladan, sai a rubuta baban ladan. Ba za ka ce sallarsa ba ce ba, sallarsa gangariya ce. Dangame Ibn Abbas ya bi sallar nan kuma sannan bai balaga ba, kamar yadda yake faɗi. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi akwai jawazu taqdimul maslaha, gabatar da maslaha arrajiha wacce ta yi rinjaye akan abin da yake banna ce yar kankanuwa. Domin me? Domin kamar da wasu malaman suka faɗa, shigewar Ibn Abbas da shi da jakan nan da suka yi wa sahu banna ce, amma yar kankanuwa ce. Ina fata an gane. Shiga cikin sallah maslaha ce babba. Me dalilin da yasa suka ratsa sahun nan? Sun ratsa ne don su can su samu inda za su ratsa su bi su shiga sallah. To idan suka tsaya ba dan inda za su, ba inda za su bi sahu ne, ba inda za su yi sahu in ba sun ratsa ne cikin sahun al'umma sun kai can ba, ashe ba matsala. Wato a ringa lura kenan, walau ma mu ka ce za ka ringa ratsa sallar su babu kyau, sai inda masala irin wannan raja'a cewa ka zo ɗin nan babu inda za ka shiga, amma fa ga sahu can inda in ka ratsa nan sai ka ratsa sannan za ka samu can ka shiga sai ka yi. Don haka Ibn Abbasin ya yi. To sai aka ce mafasada ce hafifa ko, amma sai aka ce an halatta mar, ba wanda ya mafaɗa, ba wanda ya ce ka yi laifi. Saboda mai hadda jakin nan nasa da ya bi ta nan ne zai bi don ya saki jakin nasa ya can ya tafi jeji yarta'u, ya ce yana kiwo ko ba matsala mala. To kaji wal dukhul, sai za ce wastadalla Ibn Abbas, Ibn Abbas shi kuma sai ya kafa hujja ala jawazil mururi bi adamil inkari. Shi kansa Ibn Abbas ya kafa hujja akan ba inda aka yi mai inkari akan haka. Ina fata an gane, lintifa'il mawani'i, Waɗansu sun ce shi kenan. To, wa minaha, daga cikin fiqhun hadisin nan, annal Imam al-Bukhari, kaga Imam al-Bukhari ihtajja bihi, ya kafa hujja da wannan hadisi akan ingancin wato ɗauko karatun yaro na hadisi. Yanzu Ibn Abbas yaro ne, amma ya ɗauko hadisi yana yaransa, kuma ya zo ya ba da hadisin an karɓa. Shine inda Imam al-Bukhari ya babi babun mata yasukhu sima'u saghiri, yaushe yake inganta jin ƙaramin yaro. Sai ya ce duk inda ya 7, shine nan ya ta saɓani daga ɗan shekara 7 in yaro ya rawaito hadisin Annabi za a karɓa. To Ibn Abbas ya fi 7, dan wani sun ce shekararsa 10, wasu sun ce shekararsa 13, ya halatta. Tunda ka'ida dai ina fata an gane, in ya ɗauko ɗin ya ba da shi yadda ya kamata. Sai suka ce a nan wailu haƙu bis sabi ma an raskar da ƙaramin yaro, al'abdu bawa ma ya halatta in ya rawaito hadisi za a karɓa. Suka ce wal fasiqu, fasiki ma in ya rawaito hadisi za a karɓa in dai da inganci. Wala kafiri, kafiri ma haka, ma'ana da yana kafiri ya ji hadisin, da ya musulunta sai ya ba da hadisin, ya halatta, za a iya karɓa. Kuna ganewa? Za a iya karɓa. Wa minha, daga cikin fikin hadisin nan, fi jawazin rukubi ila salatil jama'a, ya halatta mutum ya hau wani abun hawa dan ya je ya riski sallar jami'i, dan su ma sun hayo ne dan su yi sauri su zo su tadda Annabi yana sallah su bi jami'in nan. Wa minha, daga cikin wannan fiqhun, ma qala al-Muhallab fi anna at-taqadduma ila al-qu'udi ila sama'i al-khutba, mutum ya gabata, an gane, in ka zo dan kai gaba dan ka saurari huɗu ba laifi ba ne, in dai ba tsallake jama'a za ka yi ba, kawai wani wuri ka dan zagaya haka sai ka zo gaba, an gane ko, ka samu wani guri kamar yadda Ibn Abbas din yayi, ya shige ya tafi can ya samu wani guri ya zagayo sai gashi a gaba ma, an gane, dan sauraron huɗu ba. Ibn Muhallab ya fahimci wannan, ya fahimta daga wannan. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, an gane, idza ila bayna yadayin nabiyyi shay'un, idan aka aikata wani abu a gaban Annabi, walam yunkirhu, Annabi bai inkare shi ba, fa huwa hujjatun. Nan ma ya hanya gaban Annabi bai inkari ba, kakka ce ai bai gani ba, ai ana saukar da wahayi a wannan lokacin. Za a iya saukar da wahayi a ce wani yayi kaza yayi kaza, baka gani ba, bai kamata ba. Saboda haka daidai yake da kamar ya gani. In dai aka yi abu a gaban Annabi, Annabi ya shiru, abun nan hujja ne, addini ne, ya halatta a ci gaba da yi. In ko ya hana, ya halatta a hannu. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, jawazu irsali dabba, ya halatta a saki dabba min gaira hafizin aw ma hafizin gaira mukallafin, an gane, ba tare da wani mai kula da ita ba, ko kuma a saki dabba tare da ƙaramin yaro ya je ya kula da ita, duk ya halatta. An gane, Ibn Abbas yaro ne, su suka jawo dabban nan suka taho da ita, kuma da ya sake ta cewa ita tafi tana kiwon ta, babu wani mai kulawa da ita, ya halatta. Daga fiƙihun hadisin nan shine abin da shi Ibn Abbas ya fitar cewa shigewar jaki baya lalata sallah. Wannan fiƙihu ne da Ibn Abbas ya fahimci haka. Kuna gane karatun da kyau ko? Amma duk da haka wata ukke ba, an gane, an ci gyara, an bibiye shi, an ci gyara cewa anna murura al-himar ɗin nan ai, an gane ko, mutahaqqiqun min hali mururi Ibn Abbas wa huwa rakibuhu, wa qad taqaddama anna zalika la yadurru li kauni al-imam lahu sutratun. Ai wannan ya tabbata, shi Ibn Abbas din ne ya shige da taguwar mako, ya shige kai da jakar, da shi da ita suka shige suka je can, ya sake ta ta tafi, an gane. To ai an tabbatar a kiyaye wannan fahimta ta saba ce a ɗauka ba, domin an yadda suturar liman ita ce satarar mamu, sai yasa ba ce nan wajen sallar su ta katse ba. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, wa fil babi, a wannan babi, an Aisha ta akwai irin wannan hadisi, Aisha ta rawaito shi, muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim sun hada rawaito shi. Wala Fadl bin Abbas, Fadl dan Abbas ma ya rawaito irin wannan hadisi, sai dai ruwayar sa da'ifiya ce. Wa Ibn Umar, Ibn Umar ma ya rawaito irin wannan hadisi, shi ma ruwayar sa da'ifiya ce. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, wa hadisi Ibn Abbas, hadisin nan na Ibn Abbas hadisun hasanun sahihun. Ai mun ce muttafaqun alaihi ko? Eh, wal amala alaihi, aiki akan sa yake inda akasara ahlul ilmi, amma fi yawan malamai, min ashabin nabiyyi, daga sahabban Annabi, wa man ba'dahum, da waninsu, min at-tabi'ina, daga tabi'ai, qalu, sun ce, la yaqta'u as-salata shay'un, babu wani abu da yake lalata wa mutum sallah in dai ba shi abin da zai lalata ba. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, wannan shine ra'ayin Sufyan ath-Thawri, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i ya ce kai, wa bihi yaqulu Hanafiya, Hanafawa ma akan wannan hadisi suka tafi. Wastadallu bi hadith al-babi, sun kafa hujja da hadisin wannan babin, wa bi hadisin, da wani hadisi ma cewa la yaqta'u as-salata shay'un, sai dai da'ifi ne.
Sun ce akwai hadisi ma da ya tabbata wai hakan, an gane, da aka rawaito daga annabi, shine wanda Imamu Tirmidhi ya ɗauko ya babi ma da shi. Ai asalin hadisi ne la yaqta'u salata shay'un, an ce annabi ne ya faɗa, amma malam ya ce da'ifi ne, Imamu Daraqutni ne ma ya ce da'ifi ne. Yace waliza ittafaqa, ya ce amma ya ce akwai tahqiqin wannan batu, akwai haƙiƙa tahqiqin wannan batu da za mu yi a hadisin babin da zai zo nan gaba, shine babun annahu la yaqta'u salata illa al-kalbu wal himaru wal mar'atu. Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka ba mu rai da lafiya, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Malam na jinka, ga wani ya riga ka yi haƙuri tun da zai ke daga neman tama ne. Eh.
Kan maganar hadisi ahad da aka faɗa yanzu.
Akan hadisin me?
Ahad.
Ahad.
Ko ba su san cewa sharaɗin da aka kafa a Ƙur'ani ne ke da sharaɗin wajen surutin su kasance mutawatiri ba, suke maganar cewar sai in hadisi ahad ne wato za a yi aiki da shi ba.
Kamar ya kake nufi? Ba su san.
Kamar sharaɗin da aka sa Ƙur'ani ne kaɗai ya kasance wajen sharaɗin da aka samu wajen tabbatuwarsa.
Sai an samu tawaturi.
Na'am.
Sun sani mala, kai da ka daina wannan batun, bata ne kawai. Na gaya maka idan da ba su yi haka ba, an gane, sun ci karansu ba babbaka, ai batansu ba zai samu shiga ba. Dan da an ce musu ai ga hadisi kaza ya ruguza wannan abu da kuka kirkiro na bid'a na kafirci, sai su ce ai hadisin ahadi ne. Shikenan sai suka kirkiro wannan, wani jahilin sai ya ɗauka. Sai yasa to tun a wannan lokacin aka buƙatar da sai irin Imam Bukhari, sai Imam Ahmad suka rinka yin babul ahadi, kitabul ahadi, suka rinka kawo hujjoji. Imam Ibn Qayyim sai da ya babi guda akan wannan. In ka karanta malam ya ta kawo ma cewa idan da ba a tafi akai ba, sahabi kaza ya faɗi kaza, duk sahabbai suna nan ranka ta kab, ba wanda ya ce kai kaɗai ka rawaito abu kaza, babu wanda ya ce kai kaɗai, duk dai din a ba su hujja. Ba wai haka ba ne malam, sun sani, ka gane, ka daina musu wani tawili, matattu ne da gayya suke haka. Ina jin kamala.
Assalamu alaikum. Yawa, akar kallahu, kan wannan magana ta wakilcin karatu. Ba ka nan wani yanzu kamar wannan ɗaukan nan da ake.
To zai taimaka.
Muhimmanci yake da shi.
Ƙwarai ma kuwa zai.